Sentence, wato jimla, maudu'i ne mai zurfi a Turanci, wanda idan ka fahimce shi kuma zai gyara ma Turancinka, ko kuwa jaraba kake so ka rubuta, zai taimake ka sosai. Saboda haka mun bidiyo kusan 20 a kai. Wannan shine bidiyo na uku da muke yi. So ka ziyarci Mabam Academy domin sauran bidiyo da muka yi akan sentence da sauran maudu'an Turanci. Da farko, menene ma'anar sentence? Ina maimaita wannan tambayan a duk wani bidiyo saboda ya kamata ka san ma'anar sentence kafin ka karance shi. A sentence is a group of words that has a complete meaning. Wato sentence shine magana da ta bada ma'ana cikakkiya. Misali, Fatima is a doctor. Fatima likita ce. Daga jin maganar nan ka san me ake nufi. Saboda magana ya bada ma'ana cikakke, saboda haka ya zama sentence, wato jimla. Ahmad bought a car. Ahmad ya sayi mota. Wannan magana ma ta bada ma'ana, saboda haka ita ma ta zama sentence. Amma wannan magana, "The book you are holding", takarda da kake riƙe da shi, ya bada ma'ana amma ma'anan bai cika ba. Saboda haka bai zama sentence ba. Kana zaune kawai zan ce maka takardar da kake riƙe da shi. Me ya samu takardar? Kaga ma'anan bai cika ba. When I was a kid, lokacin ina ɗan yaro ƙarami, wannan ma'anan ma bata cika ba. Man a bean eat, wannan ko kwaɓa ne, ba shi da ma'ana, saboda haka shi bai zama sentence ba. So sentence magana ne wanda ya bada ma'ana cikakke. Akwai ƙa'idoji na rubuta sentence guda uku, I mean, afwan, guda biyu. Na farko shine ka soma da babban harafi. Misali I, ka ga wani iya babban harafi. Sannan ba a barin sentence haka kawai a ƙarshe, za ka sa mata wannan ɗigo, full stop. Idan ko tambaya, za ka sa mata wannan question mark, alamar tambaya, misali wannan jimla na biyu. In ko magana ne mai bada mamaki, za ka sa wannan exclamation mark. Maudu'inmu na yau shine parts of a sentence. Sentence yana da ɓangarori guda biyar wanda za mu bayani a kansu, shine subject, verb, object, complement, sai kuma adjunct. Zan bayani a kansu filla-filla insha Allah wannan bidiyon. Menene shi subject? A subject is what we talk about. A cikin jimlanka, abin da kake magana kai shine subject. Misali, cows are very useful. Shanaye suna da amfani sosai. Ina magana akan me? Ina magana akan shanaye. Saboda haka wannan kalman cows ita ce subject a wannan jimla. Akasari subject ya zuwa a farko ne. Abubakar is honest. Abubakar yana da gaskiya. Ina magana akan me? Ina magana akan Abubakar. Saboda haka shine subject na wannan jimla. I am coming, ina zuwa. Ina magana akan wai? Ina magana akan kaina. Ina zuwa. Fatima will be married today week. Za Fatima aure rana ita yau. Ina magana akan waye? Ina magana akan Fatima. So duk abin da ke magana kai, in ma mutum ne, in ma dabba ne, shine subject naka. Shi kuwa verb shine aiki. A verb is an action word or a state of being. I went to your house, na je gidanka. Me na yi a wannan jimlan? Tafiya. Wannan shine verb, abin da na aikata. Wato na je gidanka. I went to your house. A duk abin da aka yi, ko da hannunka, ko da ƙafanka, ko da ido, shine verb. She sleeps early, tana barci da wuri. Me take yi? Barci shine verb a wannan jimlan. He begs a lot, ya cika roƙo. Me yake yi? Roƙo shine verb. Aikin da yake aikatawa. Leave the class, ka bar ajin. Me za ka aikata? Barin wannan ajin shine a verb. So akasari daga subject sai a samu me? Sai a samu verb na biyu. Bayan subject da verb sai kuma object, abin da aiki ya faɗa a kansa. An object is the receiver of the action of the verb. Idan ka yi aiki, abin da ka aikata wa wannan aikin shine object. Misali, I washed the car. Na yi wanki. Me na wanke? Abin da na wanke shine object. Idan ka yanka, abin da ka yanka shine object. Idan ka karya, abin da ka karya shine object. Abin da aikinka ya faɗa a kansa shine object.
Ana kiransa maf'ulun bihi da Larabci ko? Akwai fa'il da maf'ulun bihi idan ka san me ake nufi. He taught me, ya koya min. A nan wa aka koya wa? Ni, ni ne object. He hasn't called her yet, har yanzu bai kira ta ba. Wa ya kira? Her shine object. She ate the food, ta cinye abincin. Me ta ci? Abincin shine object. So abin da ka ci, abin da ka wanke, ko abin da ka yanka, ko abin da ka karya shine mai object. Sai complement na huɗu, complement ko mai ƙarin bayani ne. Iya ƙarin bayani akan subject da object. Mun yi bayani akan subject, abin da muke magana kai, da kuma object, abin da ake faɗa kansa. Shi complement iya ƙara ma bayani akan su ne. Misali, the house is beautiful. Gidan na da kyau. Mai kyau ya bayani akan me? Akan abin da kake magana kai, wato gidan. So complement mai ƙarin bayani ne. Your mother is kind. Mahaifiyarka tana da hankali. Wa ke da hankali? Mahaifiyarka. Wannan kind, mai hankali, shine complement. The man is very stingy. Mutumin ya cika rowa. Wannan marowacin shine mai complement. In ka kula, adjective shi ke zama complement akasari. You made him angry. Ka fusata shi. Wannan angry iya bayani akan wannan mutumin da ka fusata. Saboda haka shi ma zama mai complement. A nan iya bayani akan object ne, ba akan subject ba. A ƙarshe ma da adjunct, shi ma mai ƙarin bayani ne, amma shi baya ƙarin bayani akan subject da object. Shi iya ƙarin bayani akan verb ne. Misali, he will travel tomorrow. Zai yi bulaguro gobe. A nan gobe ya gaya maka mai yaushe zai yi bulaguro. So wannan shine adjunct. So complement iya ƙarin bayani akan subject da object. Shi kuwa adjunct iya ƙarin bayani akan verb. He spoke respectfully. Ya yi magana cikin mutunci. Cikin mutunci ya ma bayani yadda ya yi magana. So ba wai akan mutum yake bayani ba, akan yadda ya yi magana. I live here. Ina da zama a nan. A ina nake da zama? A nan. We met often. Mun cika haɗuwa. Muna yawaita haɗuwa. A nan often iya bayani akan me? Akan haɗuwar mu, ba akan mu ba. So complement na bayani akan mu, shi kuwa adjunct na bayani akan aikin mu. Wa'annan su ne ɓangarorin sentence. A godiya gare ku da lokaci da kuka bamu. Sai dai bincike yana mafi yawan ku ba ku subscribing ba. So duk da cewa mun gode da kallo da kuke yi, ku taimaka da subscribing, saboda hakan zai taimaka mana sosai wajen ɗaga tashan, sannan YouTube ta biya mu, mu samu alheri, mu samu ƙarfin gwiwa. A godiya gare ku.